أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المد والقصر. والمد لازم وواجب أتى وجائز وهو وقصر ثبتا. الإمام الجزري a cikin wannan baiti na 69 ya rarraba mana madda gida huɗu, cewa akwai almadul lazim, shine kashi na farko, sannan akwai alwajib, akwai jaiz, akwai alqasr. Shine yake cewa wal maddu, ita madda ta kasu gida huɗu, akwai lazimun wa wajibun, akwai lazim, akwai wajib. Ata su ne suka zo a cikin Alkur'ani mai girma. Wa jaizun, kuma akwai madul jaiz, wa hawa wa qasrun, waɗannan da muka faɗa tare da kuma alƙasru tabbata, su ne suka tabbata. Na'am. To ma huwa al-madd, menene madda? Al-maddu lughatan az-ziyadatu aw al-maddu. Abinda aka ce ma madda shine wato ƙari, aw al-maddu ko kuma jan abu yayi tsawo bisa ga tsawon da ke gare shi na asali. A luga kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa yumdidukum bi amwalin wa banin, ai ma'ana wa yazidkum bi amwalin wa banin, Allah zai kare ku da ainihin dukiya da kuma yaya. To kaga wannan ya zo a matsayin lugha a cikin Alkur'ani mai girma. Wasu lahan, a bayanin malaman Qur'ani, abin da aka ce madda huwa idalatu sauti, shine tsawaita sauti, bi harfin min hurufil maddi wal lin, tare da zuwan harfi ɗaya daga harfan madda ko harfan lin, harfan madda ko harfan lin, su ne al'alifu walwawu walya, su ne harfan madda, sannan kuma da wawan da ya'un su ne harfan lin. To wayannan harfa duk in suka zo a cikin Alkur'ani mai girma suka cika sharuɗan su, to za a yi madda a wajen su. Su wayannan harfan madda guda uku, al'alifu walwawu walya, suna zama harfan madda idan suka zo da sharuɗan su da muka sani. Al'alif bi sharti sukunihi wa fathi ma qabla, shine ya zama shi ya zo da dauri, sannan abin da ya zo gabanin sa ya zama mai fataha. Wal ya bi sharti sukuniha wa kasri ma qablaha, ita yawon a daure ta, abin da ke gabanin ta ya zama mai kasra. Wal waw bi sharti sukunihi wa dhammi ma qablahu, ya zama wawun an daure shi, abin da ke gabanin shi ya zama mai dhamma. Idan sun zama haka, to sharadin madda ya tabbata gare su. Su ne wasu malamai masu hikima suka hada su a cikin nu hi ha u zi na u ti na. Kaga kowanne cikin wannan kalmomi guda uku da muka faɗa an samu harufan madda da sharuɗan su sun tabbata. Idan aka samu ya'un da wawun, su kuma suka zama al-ya'u wal waw idan sakanata, idan wawun da ya'un aka daure su, sai ya zama wa ma qablahuma maftuhun, abin da ke gabanin su biyu ɗin nan ya zama mai fataha, to sun zama harfai madilin, sun zama harfa guda biyu na madillin. Kamar ka ce khawfi ko khaira, to wannan an samu kenan wawun da ya'un sun zama harfan madillin. Ka kenan za mu cewa wawun da ya'un suna zama harfan madda wani gehe, wani lokaci kuma su zama harfan madillin. Amma shi alif da'iman ina zama cikin harfan madda ne, bai zama cikin harfan madillin. Na'am. Sai muka ce anwa'ul maddi, kaloli na madda. Muna da maddodi kala biyu, akwai almaddu tabi'i, akwai kuma almaddu far'i. Su ne kalolin madda guda biyu da ke gare mu. Yace na ɗaya shine ita almaddu tabi'i tana sunaye ɗaiɗai har kusan guda huɗu. Idan ka ce almaddu tabi'i, ka iya cewa almaddu asli, akwai almaddu sigha, akwai kuma almaddu dhati, duka sunanta ne. To ita almadu tabi'i akwai wasu maddodi da ake iya rabawa ƙarƙashin maddu tabi'i, sai ka raba su su tafi tare da almadu tabi'i. Muna da almaddu al'iwad, tana shiga tare da almadu tabi'i saboda ja biyu nata. Muna da almadu sila sughra, tana shiga tare da almadu tabi'i. Sannan muna da almaddu alharfiyyu tabi'i, ko kace almaddu lazimul asli, wato shine wajen almaddu lazim hayyun tahur, wannan harfa guda biyar. To kace taha, to kaga ai tabi'i kai, to ana kiran su almaddul harfi tabi'i ko almaddul lazim asli, ana riskar da su tare da almaddu tabi'i. Ta biyu kuma Ita ce muka kira almaddul far'i. Ita maddul far'i ita ce wadda jan maddata ya ƙaru akan ja biyu, ko da ya kai uku ne, huɗu, biyar, shida, to za a kira ta almaddul far'i. Kuma ita wannan maddul far'i ana samun ta ne akan dalilai guda biyu. Dalili na farko shine bayan harafin madda a samu alhamza, ko bayan harafin madda a samu harafi mai ɗauri. To wannan shi ke tabbatar da almaddul far'i. To kuma akwai wasu maddodi wanda ake rabawa su ma ta hanyar alhamza, a raba su da far'i saboda alhamza da ke gare su. Na farko akwai almaddul wajibul muttasil, kaga hamza ne zo bayan harfin madda. Sannan muna da almaddul munfasil, ita ma tana ƙarƙashin alhamza, alhamza ne zo bayan harfin madda. Muna da almaddul sila kubra, ita ma ana raba ta da bisababil hamzi. Sannan muna da almaddul badal, ita ma tana zama bisababil hamzi. Na'am, sai bisababil sukun, wayan suka zama far'i bisababil sukun, su kuma muna su kama haka: almaddul lazim da kashe-kashen ta guda huɗu, sannan almaddul arid lisukun, sannan muna da madullin al'arid, wato madullin da muka san dai ana ce mata arid dan daurin nata ita ma shi ma bijirwa yi kamar arid lisukun. Kamar yadda muka ce, dalilai guda biyu ne ke sa a yi maddul far'i ta zama madda ta rassa. Ita asli shine tushen ice, shi kuma far'i shine rassan da ke sama icen. To ka san daman da ɗaya rassa za su fi tushe yawa. Tushe daman guda ne, amma rassa suna yin yawa da yawa, ya zama sun fi 100 ko fiye da haka. Na'am, al-imam al-jazari a cikin wancan baitin makaranta muka ce lazimun wa wajibun ata wa ja'izun wa huwa wa qasrun thabata. Muka ce Imam al-jazari ya kasa madda zuwa kashi huɗu: akwai lazim, akwai wajib, akwai ja'iz, sai qasr. Wayannan su ne guda huɗu ko? Na'am. Yadda Imam al-jazari ya kasa su guda huɗu, to ta farko ce lazim, shine al-luzum. Me yasa ake ce mata lazim? Dukan qurra'u baki ɗayan su sun yi ittifaki kuma sun haɗu akan cewa ita wannan madda, malamai sun haɗu na qira'a baki ɗayan su aka cewa wannan madda tana da ƙarin ja wanda ya ɗara gwargwadon na almadu ɗabi'i. Kuma sannan sun haɗu baki ɗaya kuma akan gwargwadon jan da ake mata shine ja shida, babu wani mai fuska ta biyu akan haka. Sun haɗu akan cewa lalle janta ya ɗara na ɗabi'i, kuma sun haɗu akan cewa ja shida kowa kai mata ita almadu lazim. Sai alwujub shine alwajib. Ita kuma duk ƙura'u baki ɗayansu sun haɗu akan cewa jan da ake mata ya ƙaru akan almadu ɗabi'i, amma kuma sun samu saɓani a wurin gwargwadon jan da aka yi mata. Wasu ce uku, wasu ce huɗu, wasu ce biyar, wasu ce shida. Kun ganin an yi tafaki wuri ɗaya, a wuri ɗaya ba a yi tafakin ba. Shine wajen cewa janta lalle ya ɗara na ɗabi'i an yi tafaki, amma wajen gwargwadon janta to an samu khilafa, ba kamar lazim ba. To an samu khilafa, wasu sun ce uku, wasu huɗu, wasu biyar, wasu shida. Sannan aljawaz shine aljaiz. Ita aljaiz ƙura'u sun yi khilafa wajen tun farko cewa janta zai wuce ɗabi'i, sun yi khilafa cewa zai wuce ɗabi'i ko ba zai wuce ba. Sannan kuma sun sake yin kuma khilafa akan cewa janta gwargwadon jana za a yi mata, biyu ne, uku ne, huɗu ne, biyar ne, shida ne, duka an samu khilafat qurra'u kanta. Sai kuma alqasru, wanda shine nau'i na huɗu. To shi alqasru shine tarku ziyada, kamar da muka ce almaddu idalatu sauti, to alqasru shine tarku ziyada, ƙarin nan da ya biyu to a bashi, to sai a dawo a ja biyu kawai. To shine abin da ake ce ma alqasru, wa huwa tarku ziyada. An gane ko? Wa miqdaruhu harkataini, gwargwadon jan da aka yi mata ya ce alƙasuru shine ja biyu. Madodin da a ƙarƙashin alƙasuru wanda kawai za a ja biyu, muna da almadu tabi'i, almadu iwad, muna da almadu sila sughra, dukansu ana masu ja biyu. In mun zo wuce wani gehe ma mun iya sa almadu tamkin. Na'am.
فلازم إن جاء بعد حرف مد ساكن حاليه وبالطول يمد.
Al-imam al-jazari a cikin baiti na 70 yake cewa falazimun, madda tana zama lazima, in jaa ba'da harfi mad, idan ya zo bayan harafin madda, sakin halaihi, wato ɗauri wanda yake akan hali biyu,
Wato halin tsayawa da halin wucewa. Sannan wa bituli yumad, sannan ana jan shi da ja shida na madda. Wato abin da yake cewa shine maddul lazim idan aka sami harfin madda, bayan harfin madda sai an ka samu ɗauri, ɗaurin kuma na asali wanda yake tsayawa da wucewa ba za ta tunkuɗe shi ba, sannan ana jan wannan madda ja shida. Ta'riful maddil lazim huwa an ya'tiya harful maddi, shine harfin madda ya zo, wa ba'dahu harfun sakin, bayansa kuma a samu wani harfi mai ɗauri, sukunan asliyan, ɗauri na asali, waqafan wa waslan, da tsayawa da wucewa. Misali as-sakha, al-haqqa, sad, nun. Waɗannan su ne misalai na almadul lazim. Hukuncin jan ita wannan madda, yumaddu maddan laziman, ana janta madda lazima inda kullil qurra, a wajen dukan qurra baki ɗayansu, bi miqdari thalathi alifatin, da gwargwadon alif uku, shine sittu harakatin, ja shida. Aqsamul madd lazim, kashe-kashen al-madd lazim. Yanqasimu al-madd lazim ila qismayn, madd lazim ta kasu zuwa gida biyu. Na ɗaya lazimun kalmiyun, ya ce in waqa'a harfu maddin, idan harfin madda ya zo, ba'dahu sukunun asli, bayansa aka samu ɗauri na asali, fi kalimatin wahida, a cikin kalma ɗaya, kana almaddu maddan laziman kalmiyan, to wannan madda ta zama maddul lazim kuma kalmi. Misalin ad-damma, atuhajjuni. Ita ma wannan maddul lazimul kalmi yanqasimu ila mukhaffafin wa muthaqqal. Maddul lazim al-kalmi ta kasu zuwa gida biyu, akwai al-mukhaffaf, akwai al-muthaqqal. Wato maddul lazim al-kalmi al-mukhaffaf, al-maddul lazim al-kalmi al-muthaqqal. Ya ake gane maddul lazim kalmi mukhaffaf? Shine li'adami wujudi tashdid, shine idan ya zama bayan harfin madda ba samu harfi mai shadda ba, fi kalimatin wahida, a cikin kalma ɗaya, idan ba a samu harfin da ya zo da shadda a cikin kalma ɗaya ba da wannan harfin madda, kamar al'ana, wurare biyu a cikin suratu Yunus. To kaga ita wannan al'ana, wato an samu harfin madda ya zo, amma bayansa ba a samu harfi mai shadda ba, sai aka samu harfi mai ɗauri. To wannan ta zama almadul lazimul kalmiyul mukhaffaf. Sannan tana zama muthaqqal li wujudi tashdid, idan aka samu harfi mai shadda ya zo bayan harfin madda, kamar misalin alhaqqa, ad-damma, wala ad-dallin. Kaga duka bayan harfin madda an samu harfi mai shadda. To wannan shi ya bata suna al-maddul lazimul kalmiyul muthaqqal. Sannan akwai wata madda wata ya kama da waɗannan maddodin da muka faɗa yanzu, ana kiranta al-maddul farqu. Ita wannan maddul farq ana kiranta haka ne li'annahu yufarriqu bayna al-istifhami wal khabar. Ana kiranta a haka ne domin tana bambantawa tsakanin kalma mai tambaya da kalma ta labari. Kuma ita wannan madda ta auka cikin Alkur'ani mai girma a cikin kalmomi uku kawai, a wurare shidda a cikin Alkur'ani mai girma. Kalma ta ɗaya shine azzakaraini, ta zo wuri biyu a cikin suratul An'am.
Ita ma ta zo wuri biyu a cikin suratu Yunus. Allahu ta zo wuri biyu kuma da suratu Yunus da suratu Namli. Ita wannan madda daman asalin shi hamza guda biyu ne, akwai hamzatul istifhamin, akwai hamzatul wasli. Kaga a azzakaraini, a al'ana, a Allahu. To sai a ibdalin wannan hamzatul wasli ta biyu, a ibdalin ta zuwa alif, sai ka ce a, kaga yanzu ta kuma alif, kuma sai a yi mata ja shida, shine al-ishba. An ibdali kenan tare da ishba, sai ka ce a zakaraini. Wasu malaman suna kiranta al-maddul lazimul farqi, saboda ta yi kama da maddul lazim, domin duka misalanta guda shiddan nan da muka bayar ana kawo su a wajen misalan al-maddul lazim kalmi mukhaffaf da maddul lazim kalmi muthaqqal. Kaga azzakaraini da kuma Allahu suna zama misalai guda biyu na al-maddul lazimul kalmi muthaqqal. Shi kuma al'ana zai ba mu al-maddul lazim kalmi mukhaffaf. Madda ta biyu shine al-maddul lazim al-harfi. Wannan kuma yana zama in waqa'a harful maddi wal lin, idan harfin madda da kuma harfin lin suka auka, wa ba'dahu sukunun asli, bayan sa aka samu dauri na asali, fi harfin, a cikin wani harfi, hija'uhu thalathatu ahrufin, wanda harfansa suka zama harfa guda uku, kana al-maddu maddan laziman harfiyan. To madda ta zama kenan al-maddu lazim al-harfi. Misali sad, kaf, ha, ya, ayn, sad. To kaga wannan a cikin kaf wannan mun samu cewa harfin madda ya zo, bayan shi an samu harfin mai dauri shine fa'un. Ayin, an samu ya'un harfin lin ya zo, sannan bayansa aka samu harfi mai dauri na nunun ayin. Kaga wannan ya'un ba harfin madda bace, harfin lin ce. Sannan sad shi ma an samu alif harfin madda, bayan sa aka samu harfin mai dauri dalun. To wannan kaga kenan mun samu harfin madda da harfin lin a cikin wannan kalma kenan ko? Na'am. Wa yanqasimu ila mukhaffafin wa muthaqqal. Kuma maddal lazim alharfi ta kasu gida biyu, akwai mukhaffaf akwai kuma muthaqqal. Tana zama mukhaffaf li adami wujud al-idgham, in ya zama ba a samu idgami ba bayan harfin madda. Kamar ka ce misali tasin sad kaf ha ya ayn sad. Al-madd lazim harfi mukhaffaf. Sai ce kuma tana zama mutaqqal li wujudil idgham, saboda samun idgami bayan wannan harfi da aka samu a cikin hurufin muqatta'a. Kamar misali alif lam mim. Kaga wannan misalin na mimun ne da ta zo bayan lamun. To kaga ce lam, cikin wannan kalmar ta lam an samu harfin da tsakiya, sannan ƙarshe an samu mimun mai ɗauri, sai kuma ga mim. Kaga za a shigar da wancan mimun mai ɗauri cikin wannan mimun ta baya, lam. To wannan idgamin shi ya mai da ita almaddu lazim alharfi muthaqqal, saboda wannan idgamin da aka yi a cikin wannan harfin madda. Haka ma ka ce tasim mim, kaga tasin, kaga akwai nunu sake na ƙarshe, to kuma sai ga mim, Za a shiga da nun sakina a cikin mimun. To wannan ya zama al-idgham. To wannan shi ma idgamin sai ya ba mu al-maddul lazim al-harfi al-muthaqqal. Dama maddul lazim al-harfi ana samun ta a cikin huruful muqatta'a wanda suke zuwa farkon wasu surori. Su wannan huruful muqatta'a, ko kace al-hurufut tahajji, al-huruful muqatta'a ko kuma al-hurufut tahajji. To wannan harfa dukan su guda 14 ne a cikin Alkur'ani mai girma waɗanda ke zuwa a farkon wasu surori. Kuma waɗannan harfa guda 14 su ne littafin ya ƙoƙarin haɗa su, ya ce nassun hakimun qat'an lahu sirrun, nassun hakimun qat'an lahu sirrun. Ko kuma kamar yadda al-imam al-Jamzuri hada su yake cewa silhu suhairan man qata'aka, silhu suhairan man qata'aka. Wayannan su ne harfa guda 14 da ke zuwa a cikin huruful muqatta'a ko huruful tahajji, farkon surori guda 29 a cikin Alkur'ani mai girma. Ma'ana surori guda 29 ne suka zo a cikin Alkur'ani mai girma tare da huruful muqatta'a. Sannan waɗannan huruful muqatta'a sun zo a cikin Alkur'ani mai girma da sura kala biyar, ma'ana da siga nau'i nau'i har kala biyar a cikin Alkur'ani mai girma. Na ɗaya shine hurufun uhadiyya. Hurufun uhadiyya sun zo a sura guda uku a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai Sadi, Qaf, Nun, su ne guda uku, hurufun uhadiyya. Sai kuma hurufun suna'iyya, hurufun muqadda'a masu harufa guda biyu sun zo a cikin surori guda 10 na Alkur'ani mai girma. Taha a cikin suratul Taha, Tasin suratul Namli, Yasin suratul Yasin, Hamim a cikin surori guda bakwai a jere da juna: Ghafir, Fussilat, Shura, Zukhruf, Dukhan, Jathiya, Ahqaf, su ne guda 10. Sai kuma hurufun thulathiyya, hurufun muqatta'a masu harfa uku uku sun zo a cikin surori guda 13, su ne Alif Lam Mim a cikin sura guda shida: Al-Baqara, Ali Imran, Ankabut, Rum, Luqman, Sajda. Sai Alif Lam Ra a cikin surori guda biyar: Yunus, Hud, Yusuf, Ibrahim, Hijr. Sai Tasim Mim, surori guda biyu: Ash-Shu'ara, Al-Qasas. Sai yanki na huɗu muna kiransu hurufun ruba'iyya, hurufun muqatta'a masu haruffa guda huɗu huɗu, su kuma sun zo a cikin surori guda biyu: Alif Lam Mim Sad, suratul Araf. Alif Lam Mim Ra, suratul Ra'd. Sai nau'i na biyar su ne hurufun khumasiyya. Hurufun khumasiyya, hurufun muqatta'a masu harufa biyar biyar, kuma sun zo a cikin surori guda biyu, su ne Kaf Ha Ya Ain Sad, suratu Maryam. Hamim Ain Sin Qaf a cikin suratu Shura. Su ne kaloli guda biyar na alhurufin muqatta'a yadda suka zo a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan hurufin muqatta'a sun kasu gida huɗu.
Dangane da jan madda su da ake yi. Na ɗaya shine akwai al'alif, wanda shi alif in kun ba alif daga da alhamza da lamun da fa'un, cikin shi babu harfin madda, ko ba haka ba? To don haka alif bai da harfin madda, to don haka shi la madda fihi, ba madda a cikin shi, shi bai da madda. Na biyu shine hayyun tahur, wanda ake wa ja biyu kawai, ana kiran su almaddul lazimul asli ko almaddul lazimul tabi'i, ma'ana ana yi musu jan maddu tabi'i ja biyu kawai. Hayyun tahur, daha, alif lam ra, to ita wannan ra ja biyu ne. Hamim, ha ja biyu ne. Hayyun tahur ana jan su ja biyu. Sannan akwai sanaqussu lakum, su kuma ana yi musu ja shida. Sanaqussu lakum ana yi musu ja shida. Wayannan harfa guda bakwai shine nau'i na uku. Nau'i na huɗu shine ayin, ainun, wanda ke dama shi harfin lin ne, to shi kuma yana da ja huɗu da ja shida. Illa malamai sun ce ja shida shine yafi, wa tulu akhas, ja shida shine mafifici. Ana riskar da wannan da maddul lazim, ita ma a ce maddul lazim ce, saboda ana yi mata ja huɗu ko ja shida, sai ka ce almaddul lazimul lin, almaddul lazimul lin. Al-imam al-jazari ya ce wa wajibun in jaa qabla hamzati muttasilan in jumi'a bi kalmati. Yace wa wajibun, sannan madda tana zama al-maddul wajibul muttasil in jaa qabla hamzati, idan aka samu ya zo gabanin alhamza muttasilan a cikin kalma ɗaya, sade a cikin kalma ɗaya, in jumi'a bi kalimatin, idan suka haɗu a cikin kalma ɗaya. Wato shine idan aka samu harfin madda ya zo, sannan bayan harfin madda sai aka samu alhamza ya zo, sai ya zama da harfin maddar da kuma alhamza da ya zo bayan harfin madda dukansu jumi'a bi kalimatin, an haɗa su ne a cikin kalma ɗaya. To wannan shi aka ce ma almaddul wajibul muttasil. Menene almaddul wajibul muttasil? Yace almaddul muttasil huwa an ya'ti harful maddi, shine a samu harfin madda ya zo, wa ba'dahu hamzatu qat'in, bayan shi kuma a samu hamzatul qat'i fil kalimati nafsiha, a cikin ita kalma wannan ita kanta. To wannan ya zama mi almaddul wajib almuttasil. Kamar ka ce ulaik jaa, duka wannan misalai na almaddul wajib almuttasil. Hukunci wannan madda shine wajiba ce, ana karanta wajiba saboda ta zama za'ida ala tabi'i, ma'ana ta zama ƙari, ana mata ƙarin ja bisa ga almaddu tabi'i, shi yasa kiranta wajiba. To don haka malamai suna jan ta ja huɗu da kuma ja biyar, musamman a wajen riwayar Imam Hafs.
وجائز إذا أتى منفصلا أو عرض السكون وقفا مسجلا. Yace waja'izun idza ata munfasila, sannan madda tana zama ja'iz al-munfasil idan ya zama ata munfasila, wato ta zama rabe a cikin kalma guda biyu, harfin madda ya zo bayan sa aka samu alhamza a cikin wata kalma ta biyu, au arada sukunu, ko kuma idan ɗauri ya bijiro waqafan a wurin tsayawa, to shi ma na cikin ja'iz. Maddar da ana yi mata ja irin na ɗabi'i ja biyu, kuma sannan ana yi mata ja wanda ya fi biyu, kamar huɗu ko shida ko biyar, to ana kiranta ja'iz. To duka da ja'iz al-munfasil da kuma arid lisukun suna da fuska ta cewa ana iya jan su abin da kai ja biyu, ja huɗu, ja biyar ko ja shida. Al-maddul munfasil, maddul ja'iz al-munfasil huwa an ya'ti harful maddi, shine a samu harfin madda ya zo fi akhiril kalimatil ula, a ƙarshen kalma ta farko, wa hamzatul qata'i fi awwalil kalimati thaniya, sai kuma a samu hamzatul qata'i a farkon kalma ta biyu. Misali, Bima unzil, kaga bima alif ƙarshen kalma ta farko, sannan alhamza unzil ya zo a farkon kalma ta biyu. Qalu innama, an samu wawun harfin madda a ƙarshen kalma ta farko, an samu alhamza kuma ya zo a farkon kalma ta biyu. Fi adanihim, shi ma haka an samu ya'un harfin madda a ƙarshen kalma ta farko, sannan aka samu alhamza ya zo a farkon kalma ta biyu. To shine wannan ake ce ma ja'iz al-munfasil. Ita ja'iz al-munfasil a cikin tariqar Shatibiyya, Imam Hafsu yana jan al-madul ja'iz al-munfasil ja huɗu da kuma ja biyar, amma a cikin Taibatun Nashr kuma ya ƙara da ja biyu. To sai kuma maddodin da ake iya rabawa da almaddul ja'iz al-munfasil. Na farko akwai almadusila, almadusila tawila ko almadusila kubra. Kamar misali ka ce malahu akhlada ghaibihi ahada. To duka wannan kaga an samu alhamza ya zo bayan ha'u damir. To kuma wannan madda, tunda alhamza ya zo bayan ha'u damir kuma an yi sira, to ana riskar da ita da almaddul munfasil, almaddul ja'iz almunfasil. Ita ma za a yi mata ja biyu, ja huɗu, ja biyar, kamar na almaddul ja'iz almunfasil. Sai kuma wata madda wadda ita ma ana riskar da ita da aljawaz almaddul ja'iz, ita ce almaddul badal. Ja'u, sai ya ce au arada sukunu waqfan musjala, ko kuma idan ɗauri ya bijiro a wajen tsayawa musjala sakiwawai, wato mutlaqan. To kaga shi ma almadul arid da sukun tana kasancewa a cikin aljawaz, wato maddodin da ake wa ja biyu kuma suna hin biyu, a yi huɗu ko shida. To wannan almadul arid da sukun ita ma ta shiga cikin aljawaz. Al-ihsan yuqinun nasta'in, duka waɗannan misalai ne na almadul arid da sukun, domin ɗauri ya bijiro a wajen tsayawa.